To kaji, a yanzu haka dai lamarin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya kullum ƙara taɓarɓarewa al'amarin yake yi. Wanda a yau ɗin nan muka samu wani sabon rahoto na wata baiwar Allah wacce 'yan kidnapping ɗin suka kama ta tare da ladabtar da ita da dukkanin waɗanda suke a hannunsu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Shahararrun 'yan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya, wato dai su Bello Turji Kacalla, sun ci gaba da aiwatar da ta'addancin nasu kamar yadda suka fara a baya. Wanda ka bisani aka ce an kai wa Bello Turji hari, sai ake ganin cewa za a samu sauƙi a cikin ƙasar ta Najeriya tare da ganin cewa Bello Kacalla Turji ya faɗa hannu. Su dai kuma fa Bello Kacalla Turjin, bayan da aka gama waɗannan sake-sake da waɗannan maganganu, wani sabon bidiyo ya fito na wata baiwar Allah wacce ta sha da ƙyar a dangane da 'yan ta'addan da suke bibiyar rayuwarta kan ganin cewa za su hallaka ta, wanda har ta kai ta kawo ga aka je aka kwashe al'ummar da ke cikin unguwar tasu baki ɗaya, wanda aka tafi da su a cikin daji ana tsaka da tafiya, wanda ta ce kafarta duk ta taka ƙayoyi duba da yanayin yadda kafarta babu takalmi, wanda a cikin dajin nan haka suke jan su, suna jan su, suna jan su kamar suna jan dabbobi. Sannan kuma ta tabbatarwa da duniya cewa kanta ko kallabi babu, abin tausayi, abin aiwa kuka. Da tana ba da labarin yadda mu kanmu sai da muka so mu kuka. Lallai babu shakka ita dai wannan baiwar Allah ta ce ba ta yi aune ba, sai kawai ta ji wata dabara ta zo mata ta yadda ta ɗan tsuguna kamar irin mai fitsari, wanda ka bisani Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba ta dama har ta samu ta ɗan sinke bindinta, wanda da ta ɗan sinke, sannan kuma sai ta je ta samu wani waje, wani ɗan gari, sannan kuma sai ta je ta ɗan samu waɗansu mutane waɗanda suke da tausayi wanda suka ɓoye ta a wannan unguwa, wanda ya tabbata da cewa su dai wa'innan 'yan ta'adda ban san inda ta shiga ba, ƙas da bus suka neme ta suka rasa. Tana da dalilin da ya sa ita ɗin kanta ta tsira. Dalilin da ya sa ta tsira, ina ga dalilin domin ta zo ta faɗi irin yadda 'yan ta'addan suke azabtar da su ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa tana da ragowar shan ruwa a rayuwarta ta duniya, wanda 'yan ta'addan kuma su Bello Turji, idan dai har ka faɗa hannunsu, to fa mawuyaci ne kaga ka tsira, mawuyaci ne kaga ka tsira da rayuwarka a dangane da irin abubuwan da suke sawa na dokoki masu tsauri wajen ganin cewa baka kuɓuta daga hannun nasu ba, don ganin cewa sun hukunta ka daga inda suke tunanin cewa za su hukunta ka da koma wanne irin laifi suka kama ka koma dai ba su kama ka ba. Wanda 'yan ta'addan ƙasa Najeriya su Bello Turji Kacalla sun ƙware wajen hukunta mutane, sun ƙware wajen hora mutane, sun ƙware wajen azabtar da mutane, sun ƙware wajen gana mutane azaba a dangane da irin kamun da suke wa mutanen na yau da kullum a cikin dajikan Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, wanda ya tabbata da cewa ba su da wani aiki sai wajen ganin cewa sun kuntata wa al'ummar da ba su ba su gani ba. Wannan shine takensu kuma shine salonsu kuma shine abin da suka fi ƙwarewa a yau a cikin ƙasar ta Najeriya. Su dai har kullum su kansu al'ummar ƙasa Najeriya, wato dai talakawa da masu kuɗi, sun fara gajiya da irin wannan aika-aika da su kansu 'yan ta'addan suke aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka aka fara tashi ana ci gaba da addu'o'i a dangane da ganin cewa Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan su Bello Turji Kacalla wajen ganin cewa sun addaba wa ƙasa Najeriya, suna fitina wa mutane ta ko da wanne ɓangare, wanda kuma kullum maganar da ake cewa za a kawo ƙarshen su, amma kullum sai maganar ta zama shafa labarin shuni. To masu mu ne da kullum, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan lamari na 'yan ta'addan tare da azabtarwar da suke bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da biyo mu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.